Gwamnatin Nijar ta soke baiwa tsoffin ma'aikata damar yin kwantiragi da suka yi ritaya.
Matakin dakatar da wannan tsarin tare da soke kwantiragin ma'aikata da aka sake kira bayan sun yi ritaya ba zai rasa alaka da matakin tsuke bakin aljihun gwamnati da takaita kashe kuɗi ba. To sai dai rashin isassun ma'aikata na sa dole a shiga irin wannan yanayi, in ji Magaji Dada, tsohon gwamna kuma tsohon ɗan majalisa.
Gwamnati ya ƙididdiga ana kashe kuɗi wajen miliyar 11 akan irin wannan kwantiragi, saboda kenan an aka rusar da su za a samu ekonomi da zai a kansu. Akwai ma'aikatu da dama wanda wasu sun yi antare ba a samu ba aka yi kambacin su, saboda shekaru da dama gwamnati baya ɗaukan ma'aikata. Mafi yawan da aka ɗauka yanzu soji, mushinan lakwal, ma'aikatan likita.
Sai dai a wasu ma'aikatan ana sukar wannan tsarin saboda yadda mutanen da suka yi zamaninsu ne suka yi ritaya ke amfani da shi, kamar yadda Sani Sallau Makeri, malami a jami'ar fasaha da ke Zindar kuma masani kan tsarin cin gashin kan yankuna, ke cewa.
Wasu kwantaradin wanda aka yi, mun san cikin lalata da aka yi su, abubuwa ne wanda aka yi ba tare da bin doka ba, yayin da ake ganin lattija sun yi shekaru da shekaru suna aiki ba su taimaka ba, sai bayan sun tayi ritaya za a maido su a sake musu kwantara. Kaga wannan abu ne na asha, tunda akwai matasa masu diploma wanda suke fata su su kama wannan ƙananan hukumomin aiki da ƙoƙarin su wanda ba a ba su dama. Kaga abu ne wanda bai da kyau.
A duk shekara dubban ɗalibai ne ke kammala karatu da digiri a aljihunsu, amma aiki ya musu wahala. Waɗannan matasa da suka kammala karatun nasu irin su Algeji da Aisha Iddar yabawa suka yi da wannan mataki.
Duka wani matashi, duka wani wanda yake neman aiki, duka wani wanda yake kishin ƙasar shi, da duk wani wanda yake ƙoƙarin ganin cewa yana da wata gudunmawa da zai ya kawo a cikin al'amari na ƙasa, to ina ganin zai sa hannu bibi ya taɓa ya ce alhamdulillahi da gwamnatin wannan ta kawo wannan gyaran huskan.
Abun wanga da gwamnati ta yi, ta yi daidai, musamman akan gashi nan matasa yawa suna nan sun ƙare karatunsu kuma babu aikin yi.
To sai dai fa ba girin ba mai, in ji wannan matashi da ya ƙare jami'a, Siraji Muhammad.
In aka hudda wannan tsahi yanzu kenan dama ta samu da za a ba matasa dama su shiga su ma cikin ma'aikatan gwamnati su gwada hazaƙar su yadda za a samu ci gaban ƙasa. Ka hudda su kuma a ƙyale gurin haka nan, duk da ma dai yanzu sabuwar gwamnatin ga suna buƙatar kuɗin yin ayyuka da dama, amma dai dole wannan ma'aikatu na gwamnati a cika su da matasa.
Duba da irin muhimman ayyuka da suke yi, anya fidda su ba zai kawo cikas ba a tafiyar ayyukan ma'aikatan gwamnati? Magaji Dada ya amsa da cewa.
Akwai wuraren wanda ko da an tsaida su, gwamnati dole sai ya ɗauki matakin ya yi kambacin su. Akwai wanda sosai suna da amfani da dama, tun da ke dama ai ba an ɗauka su bai je kana yi ka ne haka nan ne, an ɗauke su kowanne dan akwai aikin da zai yi. Akwai mutane da dama wanda na sani wanda sun yi aiki sun yi antare, gwamnati bai ba tattalin wanda zai sa a kambacin su, dole aka riƙe wanda sun yi antaran a wurin kahun gwamnati ya samu wanda zai kaya ajiye a wurin.
Matakin ya soke sauya wuraren aiki da wasu nau'in ma'aikata ke yi.